السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنواصل قراءتنا في هذا الكتاب، كتاب الأدب المفرد للإمام البخاري رحمه الله، ولا نزال في باب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. نعم.
يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا إسحاق بن سليمان عن سعيد بن عبد الرحمن مولى سعيد بن العاص قال حدثنا حنظلة بن علي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan zaman zama ne wani tsokaci da hannunka mai sanda ga wani maɓarnaci da ɓarnarsa wato ainihin ba kowa ne ya tsinkaye zuwa gare ta ba, amma kuma ɓarnarsa ɓarna ce mai girma, wanda galiban in zan yi magana a kansa nakan kira shi da dujal na maɗatai, li'annahu dajjalun khabithun aduwwullah, saboda tataccen maƙaryaci ne, lalatacce ne, maƙiyin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu fara saurarar wani, mu fara kallon wani bidiyo wanda wataƙila ‘yan uwa sun gan shi yana yawo a kafafen sada wato ainihin zumunta. Idan muka ga bidiyon, sai kuma mu tafi zuwa ga wato ainihin abin da za mu yi tsokaci a kai.
Abu na farko dai, ina tunasantar da kaina da sauran iyayen da suke wannan guri da malamai akan cewa mu sani wannan tattaunawa da ake tattaunawa ce akan Annabi Muhammadu, wanda kowa akwai haƙƙin Annabi Muhammadu a kansa.
Idan ka lura da su, sun maƙalewa magana akan a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan suke shiga su yi ƙarya, su ci kasuwa, su fake da son annabi, su yi duk ɓarnar da za su yi, su fake da son annabi, su cutar da duk wanda za su cutar, su ce wane baya son annabi, su kafirta ka kai tsaye ko a fakaice.
Wato gaba ɗaya maudu'in na manzon Allah ne. Saboda dole sai mun tsaya mun tsayi daka a kansa. Shin abin nan laifi ne ko ba laifi ba? Dan a sami ittifaqiyya kafin ma a kira shi. Domin abin da Imam Malik ya faɗa cewa ma baqa'u ummati ba da sabbi nabiha, ba wata fa'idar haɗuwar al'umma a ce annabinta an gaya masa magana wata ke mara daɗi a addinance, sannan kuma ya zama ba da komai ba, kuma dukkan muna manyan malamai.
Yanzu wannan maganar da ya faɗa kaga gaskiya ce, amma babu wanda ya da'ama ta ya tabbatar da ita kamar ahlus sunnati wal jama'a. Kuma a cikin ahlus sunnati wal jama'a ɗin khasatan ka ci Sheikhul Islami Ibn Taymiyya a cikin wato ainihin a littafinsa a wato ainihin As-Sarimul Maslul, As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya wato ainihin gama da wannan mas'alar. Amma shi wannan mutumi za mu ji me aƙidarsa dangane da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya.
Sun san cewa abin da ya faru da Yahudawa na ranar Asabar, akwai Waɗanda su suka yi laifin, akwai waɗanda zira ido suka yi suka mara wa waɗanda suka yi laifin baya, amma ƙarshe ne Allah ya ce musu gaba ɗayan su kunu kira sun khasi. To wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuma shine shawara da yake bayarwa ga shi wannan kwamiti da babban kwamiti baki ɗaya.
To gaba ɗaya shimfiɗar da ya munafunci ne, ba wai son annabi ba ne ba, nan gun yake so ya ƙaraso. Wai a ganinsa ya gama tattaro 'yan wannan kwamiti, saboda gaba ɗayansu musulmi ne, duk musulmi kuma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya musu wannan muƙaddima da take nuna lallai an cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cutar da annabi a ƙyale, musiba za ta faru da al'umma kaza kaza. To zai zo sai ya jibga su inda yake so ya kai su.
Abu na farko, wato abin da ya taso da wannan har aka zo har gaban gwamna, har aka keta gari ana ta maganganu a kai, shine wannan magana, domin akwai maganganu a baya na abin da ya shafi kwarkwata da sauransu, wanda duka ba na yanzu ba ne. Amma abin da ya taso da wannan abu shine kwatanta haihuwar manzon Allah.
Shi wannan maganar da ya ce akwai maganar kwarkwata da menene duk ba na yanzu ba ne, so yake wai ya ishara cewa shi Malam Lawan ba fa tun yanzu ya saba wato ainihin sukan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wancan an kau da kai ne fa, sai da abin ya ƙazanta ya kai yayi wannan abin da yake so ya nuna kenan.
Da wannan abin da ya faɗa na abin da ya shafi tumakai da yayan arna, wannan shi har zuga al'umma akan wannan abu. To gaskiyar magana ne a bisa shawara shine wato ita wannan hukuma ta shura, kamar yadda a baya an ba da umarni cewa ya dakata da wayannan karatuttuka har sai an gama bincike, aka samu a cikin mutanen sun ce shura ba ta da izinin ta dakatar da shi, saboda haka ci gaba da abin da zai yi. To ni ina ba da shawara, maimakon a ce ana ta kai kawo kan wannan al'amari, to akwai wanda yake da izini na dakatarwa ko kuma hukuntawa ko ma tabbatar cewa wannan abin laifi ne ko ba laifi ba, wanda shi ne kotu. Saboda ina ba da shawara a wannan gida cewa
To kaga inda suke so a je, su lallai sai an kai Malam Lawal kotu. Kuma abin da ba su a ganewa, ita fa kotu ba mahaukaciya ba ce. In an je gaban kotu babu wanda zai je yana mata irin wannan haukan. Irin haukan da kuka ringa yi a kwamitin shura kuna cin bilis, in a kotu ne babu ɗan iskan da ya isa ya ringa yi mata wannan haukan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, saboda tsabar munafunci da hauka da jahilci, duk ka san wannan, amma ka bar ‘'yan uwanka ‘'yan ɗariƙu kuka tafi wajen gwamna, kuka tafi wajen kwamitin shura. Kun san hanyar da ake bi a je kotuna, duk ba ku je kotu ba, sai yanzu da tunaninku kuke ganin abin da kuke so gwamnati ta yi muku ba ta yi muku ba, shine kawai kuna zuwa in kuka ce wane ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai gwamnati ta kama shi ta kulle shi. Sai ba ta yi muku haka ba, aka bi mataki daki daki, kuka ga babu nasara a nan wajen gwamnati, a wajen kwamitin shura babu nasara. Allah ya saka mai jagorantar kwamitin, Wazirin Kano, ya zama dattijo ne na gaske. Har yanzu mu ba mu ga inda ya fitar kafa ba, ya tsaya a tsakiya yana adalci. Sannan kuka ga zafafan wakilan Ahlus Sunna, sannan Malam Lawan ya zo ya karanta muku karatu, kun ga ba mafita. Shine dai yanzu kuma so kuke ku zille wa kwamitin shura wai a tafi kotu. Abu na huɗu, wannan yana nuna kenan kuna nuna mana kwamitin shura yanzu bai da wani amfani, kawai gwamnati ta rushe shi. Tunda za a zo kwamitin shurar da aka kafa shi, manufarsa shine kawo maslaha a cikin wasu abubuwa da suke da taƙaddama a jihar Kano. To yanzu daga ɓangaren ku ne ake samun, aka samu wanda suka ringa wawayen cikin ku suka ringa suka tsine wa kwamitin shura, suka zagi kowa a kwamitin shuran. A cikin wakilanku na kwamitin shura ne ake ji kwamitin shura ya ƙulla wannan, su je su kuma suna faɗar wani abin na daban. Sannan gashi a cikin ku ne yanzu kuke cewa ɗauke kyas daga gaban kwamitin shura a kai kotu. To kenan kwamitin shura bai da wani amfani, kawai a rushe shi. Duk wanda yake da wani ƙorafi akan wani To kawai ya tafi kotu, abin da kake faɗa kenan. Amma da ike ku kamar yadda ake faɗa ne, shi ɗan bida'a baya zama ɗan bida'a sai ya zama jaki, sai ya zama daƙiƙi. To suna faɗar magana ne ba ma su san abin da suke faɗa ba, kamar yadda za ku ji daga littafinsa shi wannan wanda yake yin magana ɗin. Mu ci gaba da sauraron sa.
Wannan al'amari a bawa mai girma gwamnan shawara cewa a kai bawa Allah nan kotu, kotu ita za ta tabbatar shin abin nan daidai ne ko ba daidai ba ne. Saboda abu guda biyu, abu na farko da faɗa yanzu na maganar abin da aka
Aji yanzu shi yake gaya wa kwamitin shura hukuncin da za su yanke. Hukuncin da za su yanke kawai a bawa mai girma gwamna shawara ya kai bawan Allah nan kotu. Wato kawai zaman da aka yi ya zama aikin banza, zaman teburin mai shayi, zaman shirme, kawai duk a yi watsi da shi tunda ya ƙure ku, ya ƙure malaman ku, ba ku da ta cewa, to kawai a ce mai girma gwamna kawai ka kai shi kotu. To ya kai shi kotu, kai Allah ya sauƙe. To ya kai shi kotu criminal case ko kuma civil case? Idan criminal case, in civil case ne, shi da waye, ina wanda yake neman haƙƙi a gurinsa? Idan kuma criminal case ne, me charges ɗin? Me charges ɗin a dokar Najeriya? Tunda yanzu in ka ce a tafi gurin mai girma gwamna, to gwamnatin Kano ba da Ƙur'ani ake gudanar da ita ba, da constitution ake gudanar da ita. Duk abin da kaga ana yi ɗaga ƙafa ce ta constitution, amma duk inda ya je ci karo da constitution za a yi watsi da shi ne. To yanzu kaga maganar a waya sunansa a constitution kake yi, sai a je sai a ɗauki mai girma gwamna, sai je ya sa 'yan sanda su rubuta mar wani charges su kai shi kotu a kan me.
Wato shura ba ta da iko. Sannan abu na biyu, hatta shi kansa mai girma gwamna ya samu nutsuwa, domin kamar yadda yanzu haka sakatare sai da ƙara maimaitawa jawabin mai girma waziri, babu siyasa a cikin harkar nan. Amma mun ji daga cikin mutane suna ta da'awar cewa wato kada gwamna ya yi amfani da adawar da shi wannan mutum ke masa. Amma lokacin da aka ce an kai kotu, kaga ba hannun gwamna ciki, alƙali ne zai tabbatar, zai bincika abin da ya tabbata ya tabbatar da shi. Wannan shi ne shawara.
A to ‘yan uwa, tsokacin da zan yi, kar ku yi mamaki akan duk abin da wannan zai yi. A ba yau ya fara yi wa Ahlus sunna ƙarya ba. Zan buga mana misali wanda suna nan sun fi dubu wane ɗari a cikin littafinsa. Amma zan buga mana misali da Ibnu Taymiyya al-Kabir da Ibnu Taymiyya as-Saghir. Ina nufin Ibnu Taymiyya al-Harrani da Muhammad bin Salih al-Uthaymin, sharru da ya musu. Sannan kuma zan nuna mana tufka da warwara a cikin littafinsa. Wannan littafinsa ne Al-Awasimul Ummatil Muhammadiyya min al-Qawasimil Wahabiyya. Haka ya sa wa littafin, gashi wannan littafin. Idan ka samu wannan littafin, in ka tafi wato ainihin shafi na 24, za ka ga wani sharri da ya yi wa Shekul Islami Ibn Taimiyya da kuma wani jahilci da ya yi, ya nuna shi baƙin jahili ne. Gashi daga nan yake cewa: wa amma fi janibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma a janibin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, falaisa fid duniya ahadun, babu a duk duniya wani mutum, minal muslimina, daga cikin musulmi, balighun fi ihanatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kai makura wajen ƙasƙantarwa da tozartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashadda wa akthara, wanda ya fi tsanani cikin raina manzon Allah da yawan aikata raina manzon Allah, minhu, kamar shi Ibn Taymiyya, mimma a'lamu, cikin abin da na sani.
Ice fa huwa awwalu man jahara bi man'i tawassuli. Shi Ibn Taymiyya wai shine wanda ya fara bayyana hana a yi tawassuli bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Falaisa hunaka ahadun, babu wani mutum ko ƙwaya ɗaya, mana tawassula, wanda ya hana tawassuli bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, qabla zuhuri Ibn Taymiyyah al-Harrani, kafin bayyanar Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wanda zai gaya ma wannan maganar yana nuna ma baƙin jahili ne shi. Ina jahilcin yake? Da shi da ni da ahlus sunna da 'yan bid'a, kowa ya yadda at-tawassul ibada ne, tawassuli ibada ne. To ka ce wai ba a samu wani da ya hana a bauta wa wani Allah ba sai lokacin da Ibn Taymiyya ya bayyana, wannan baƙin jahilci ne. Kana nuna kenan ma gaba ɗaya al'umma kafin Ibn Taymiyya arniya ce. Tawassuli ibada ne, sai aka samu wasu sufaye suna yin wannan ibadar wadda ibada Allah kaɗai ake yi wa, suke wa manzan Allah. Sai Ibn Taymiyya ya yi inkari, sai ka ce kafinsa ba a taɓa samun wanda ya yi inkari ba sai shi. Wannan yana nuna mutum baƙin jahili ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan maganar da yake yi kamar yanzu ne wani ya kalli Annabi Nuhu ya ce mu ba za mu yi ma ɗa'a ba saboda babu wanda ya taɓa yin inkari akan shirka sai kai. Sai a ce masa saboda kafin turo Annabi Nuhu ba a samu mushirkai ba, kowa yana kan bautar Allah shi kaɗai ne, wannan ne ya sa wato ainihin ba wanda ya inkarin tunda ba a yi sai shi. Haka sahabban manzon Allah, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, ba a same su ba suna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda ba a samu wannan barnar ba, to ya kuma za a samu inkari a kanta? Ai dama ba za a samu inkari a kanta ba tunda babu ita. Lokacin da ta fara ɓulla, lokacin za a fara inkari a kanta. Kamar yadda suke ɗora jahilan cikinsu ne, wawayen cikinsu, wai sai su ce a gaya musu inda annabi ya ce kar a yi maulidi. A'a, to ai annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba, to annabi bai ma san maulidi ba, to ya zai inkarinsa? Me bambancin ku da wani da na ga an yi mar wa'azi akan shan sholusho, har ya ji wa'azi ya watsar da kayan sholushansa, can ya koma gefe sai sauri ya dawo ya tattara tsummo karan sholushansa ya kwashe kayansa, ice shi ba zai daina ba sai an gaya mar inda Allah a Ƙur'ani ya ce kada a sha sholusho. Me bambancin wannan jahilcin da irin wannan magana? Mu ci gaba da karanta abin da yake faɗa. Ice wa inni ma'a qasri ba'i, ni tare da ƙarancin wato ainihin ilimina, faqad tahaddaitu alwahabiyyata, na yi tahaddi wa 'yan wahabiyya ƙatibatan baki ɗayansu, miraran a lokuta daban-daban, ala ayya atu bi kitabin, a bisa su zo min da wani littafi wahidin guda ɗaya minas salafi, daga salaf. Ai ba a samu wannan barna a cikin salaf ba balle su rubutu a kai. Yamna'u tawassula, da yake hana tawassuli bin nabi, da annabi sallallahu alaihi wasallama, qabla Ibn Taymiyata al-Harrani, kafin Ibn Taymiyya. Yanzu kaga wannan ma wani jahilcin ne, in ban da baƙin jahili ne wannan mutumin. Wanda ya zo da wata ibada, wanda ya aikata wani abu da sunan ibada, shi ne zai kawo dalili daga salaf, ba wanda ya yi masa inkari ba. Yanzu kawai yau Kawai sai yanzu sai in ƙirƙiri cewa sallar la'asar raka'a 6 za a dinga yi. Sai wani ya min inkari, sai in ce sai ka kawo mun a salaf wanda ya yi inkari akan haka. Ko kuma wani abu kwata-kwata ma da babu shi yanzu ni na ƙirƙire shi, kamar yadda muke gani ana ƙirƙiro ibadoji. Dare kaza za a yi sallah kaza mai raka'a kaza, a karanta ƙulhuwa kafa kaza, sai ne ma inkari, sai ka ce wai sai na kama wai a salaf wai wanda ya ce kar a yi. Al'asulu fil ibadat at-tawaqquf, asali a cikin ibada ba za ka yi ba sai abin da Allah da manzan Allah suka ce ka yi. Saboda me? Saboda ita ibada ismun ne jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Suna ne wanda ya dunkule duk abin da Allah yake so yarda da shi. Ibada abin da Allah yake so ne ya yarda da shi. To ya za kai ka san abin da Allah yake so ya yarda da shi? Sai in Allah ya faɗa. A ina yake faɗa? A Ƙur'ani, ta hanyar wahayi, ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba za ka yi wani abu da sunan Allah yana so ya yarda da shi ba, don baka san me Allah yake so ya yarda da shi ba, sai in Allah ne ya faɗa, sai in manzon Allah ne ya faɗa. To saboda haka wanda ya zo ya wani abu da sunan ibada shine zai kawo dalili, ba wanda ya mar inkari ba. Kai da kai tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ya halatta ibada ce ka zo da ita sabuwa, kai za ka kawo dalili, ba ni za ka ce wai ka kalubalance ni wai in kawo ma a cikin magabata. Kaga wannan ya nuna ma jahilcinsa, bai ma iya tattaunawa ba, bai san yadda ake tattauna masail ma na addini ba. To mu ci gaba. Sai yake cewa miraran ala ayi atu bi kitabin wahidin min as-salafi yamna'u at-tawassul bin nabi qabla Ibn Taymiyyah, sai ce falayajidu ila zalika sabila walau ataituhum bi qurabil ardi dhahaban aw fiddatan mastata'u. Da zaka ba su cikin duniya na zinare da azurfa, wai ba za su iya kawowa ba. Wa huwal qa'ilu, to ga wata gaba da yayi wa Ibn Taymiyyah sharri, ice wa huwal qa'ilu, shi fa Ibn Taymiyyah shine wanda yake cewa la jaha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ba shi da ja. In an ce aljahu, daraja ko matsayi kenan. Wai Ibn Taymiyyah ya ce annabi ba shi da wani matsayi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce kama zakarahu Ibn Hajar al-Asqalani, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata fi Durar al-Kamina fi ayanil kaza kaza. Duk ba wannan ne idame mu ba. Mu koma, ka ce Ibn Taymiyyah ya ce la jaha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk abin da yake cikin littafin nan idan ya ce wai wane ya faɗa a littafi kaza, billahi azimu kada ka yadda, mugun maƙaryaci ne, dajjalun kazzabun khabithun aduwullahi, maƙaryaci ne. Wallahi tallahi ƙaryar da take cikin littafin nan ba ta cikin littafin tatsuniyoyi da wasanni. Yanzu ba ya ce Ibn Taymiyyah ya ce la jaha li rasulillah, annabi bai da wani ja, bai da wani matsayi ko? To mu koma cikin Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa a cikin wannan littafi, ice wa rawa ba'dul juhali, ice waɗansu jahilai suna rawaitowa. Wannan kuma raddi ne ga wato ainihin wasu daga cikin munafukan Ahlus sunna da zaka zo kana raddi wa ɗan bid'a sai su riƙa cewa wai an yi zafi, ta ya zaka ce jahili, ta ya zaka ga Ibnu Taymiyyah al-Harrani ya gaya wa'anda suka fi shi ma, ya ce wa rawa ba'dul juhali, wasu jahilai sun rawaito anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, annahu qala, cewa wai manzon Allah ya ce iza sa'altumullaha, idan kuka yi nufin za ku roki Allah, fas'aluhu bijahi, to.
To ku roƙi Allah da matsayina da girmana, kamar yadda zaka ji sana cewa bijahin nabi, yi min kaza bijahin nabi, wai sun rawaito fas'aluhu bijahi, sai ce fa inna jahi inda Allahi azim, wai annabi ya ce saboda matsayina a gurin Allah fa mai girma ne. Ibnu Taymiyya ya ce wasu jahilai sun rawaito wannan, sai ce Ibnu Taymiyya zai fara magana, ya ce wa hazal hadisu kazibun, wannan hadisin ƙarya ne, laysa fi shay'in min kutubil muslimina, laysa fi shay'in min kutubil muslimina allati ya'tamidu alaiha ahlul hadisi. Wannan hadisin babu shi a cikin wani daga cikin littattafan musulmi wanda malaman hadisi suka yadda littafin hadisi ne, babu shi. Yanzu ba kana cewa kayi tahaddi wa wato ainihin ‘yan wahabiya ba, ahlus sunna kenan, to ga tahaddin da Ibnu Taymiyya yayi wa iyayenka da kakanninka, har yanzu ana bin bashi. Ku kawo wannan hadisin iza sa'altumullah fas'aluhu bijahi a cikin wani daga cikin littattafan da malaman hadisi suka yadda littafin hadisi ne. Ku kawo. Ice babu. Ice wala zakarahu ahadun min ahli ilmi bil hadis, ice babu wani malamin hadisi da ya ambaci wannan hadisi da sunan cewa hadisin annabi ne. Ma'a anna jahahu, ice tare da cewa jaha hu matsayin annabi, darajar annabi, girman annabi inda Allah a gurin Allah ta'ala maɗaukaki a'azamu, shine mafi girma min jahi jami'il anbiya'i, fiye da matsayi da daraja ta duk annabawa wal mursali da manzanni baki ɗayansu. Ka ce Ibn Taymiyya ya ce la jaha li rasulillah, ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Jahun nabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa ya fi matsayin duk annabawa da manzanni. Wa qad akhbarana subhanahu an Musa wa Isa alaihi assalam. Ibn Taymiyya ya ce ai Allah ya ba mu labari ma dangane da annabi Musa da annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare su, annahuma wajihani inda Allah, su ɗin masu matsayi ne da girma a gurin Allah. Yace fa qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki yake faɗa a suratul ahzabi kenan, ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku zama kamar irin waɗanda suka cutar da annabi Musa, sai Allah ya barrantar da shi daga abin da suka jefe shi da shi na sharri. Wa kana inda Allahi wajiha, annabi Musa nan ya kasance mai girma da matsayi da daraja a gurin Allah. Wa qala ta'ala, Ibn Taymiyyah ya ce kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratu Ali Imran kenan, iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu, tuna lokacin da mala'iku suka ce da nana Maryamu, ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalima, Allah yana miki bishara da wata kalima minhu daga gare shi, ismuhul masihu Isa ibn Maryam, sunansa Isa ɗan Maryam. Lokacin da ake mata bishara da za ta samu cikin Isa ta haife shi, wajihan, mai matsayi ne da daraja fi duniya a duniya wal akhirati da lahira, wa minal muqarrabina, yana cikin makusanta Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ga Annabi Isa da Musa, Allah ya tabbatar da masu matsayi ne da daraja a gurin Allah. Sai Ibn Taymiyyah ya ce fa iza kana Musa wa Isa wa jihaini, idan Isa da Musa sun zama masu girma da daraja da matsayi inda Allah a gurin Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, sai ce fa kaifa bi sayyidi waladi Adam, to yaya kuma sayyidi waladi Adam, shugaban 'ya'yan Adam. Ka kalli wannan mutumin matsiyaci a cikin wannan littafin, daga cikin abin da ya soki ahlus sunna da shi shine wai ahlus sunna sun ce su annabi ba shugabansu ba ne ba. Wai Sheikh Nasiruddin Al-Albani ne ya faɗa ya ce wai annabi mu ba shugabanmu ba ne, wai kuma ahlus sunna ma haka suka tafi, wa ƴan wahabiya sun ce su haramun ne a ce da annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba. Wai fa saboda a Sheikh Nasiruddin Al-Albani a sifatu salatin nabi yayi bayanin cewa salatul ibrahimiyya duk hanyoyin ruwayarsa Babu inda ya zo da lafazin sayyiduna. Wai kawai sai ya ɗauka sai ya ce wai Ahlus sunna sun ce su annabi ba shugabansu ba ne, haramun ne a ce da annabi ma sayyiduna. To ga kuma Sheikhul Islami Ibn Taymiyya yana cewa wato ainihin fa'iza kana Musa wa Isa wa jihaini inda Allah ya jalla, sai ya ce fa kaifa bi sayyidi waladi Adam, to yaya kuma shugaban 'ya'yan Adam baki ɗayansu, sahibul maqamil mahmudi, ma'abocin wannan matsayi na maqamul mahmud, allazi yaghbituhu bihi al-awwaluna wal akhirun, wanda mutanen farko da na ƙarshe duk sai sun yi kwaɗayin wannan matsayi na manzon Allah. Wa sahibul kautsari wal haudi al mawrudi, ma'abocin wannan tafki na alkausara, yace allazi, ya sunansa, yace allazi aniyatuhu, wanda wannan tafki na manzon Allah kofunan ababen da za a ɗauka ana sha adadu nujumis sama'i, kwatankwacin adadin kofunan adadin taurarin sama. Wa ma'uhu ashaddu bayadan min al-labani, ruwan wannan tafki ɗin shi ya fi nono fari, wa ahla min al-asali, ya fi zuma zaƙi. Wa man shariba minhu shurbatan, wanda ya sha kurɓa ɗaya, lam yadma ba'daha abadan, ba zai ƙara ƙishirwa ba har abada. Wannan faɗi yana kirari wa manzon Allah ne da wannan mabarnaci ya ce wai ya ce baya da wani matsayi, wanda in an jima za su zo su ce ma Ibn Taymiyya baya son manzon Allah, wanda in an jima za su ce ma ƴan Ahlus sunna sun ce ba a yaban manzon Allah. Duk fa Ibn Taymiyya ne yake wannan kirari wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa huwa sahibu shafa'ati yawmal qiyama, shine wanda zai yi ceto ranar alkiyama. Ana nan za su ƙara ce ma Ahlus sunna ma wai bisu yadda annabi zai yi ceto ba. Ga Ibnu Taymiyya yana cewa wa huwa sahibu shafa'ati yawmal qiyamati hina yata'akhkharu anha Adam, lokacin da annabi Adam zai ja da bayan an ce ya zo ya ceto, ya ce a'a abin yafi ƙarfin sa. Wa ulul azmi, kai da ulul azmi minar rusuli ma Nuhun, Ibrahim wa Musa wa Isa salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'ina, duk in an je gunsu za su ce ba za mu iya ba, ku tafi gurin Muhammad. Wa yataqaddamu huwa ilaiha, shi zai taso ya zo zuwa ga ceto. Wa huwa sahibul liwa'i, shine ma'abocin liwa'ul hamdi. Adam wa man dunahu tahta liwa'ihi, annabi Adam da duk ‘'ya'yansa baki ɗaya annaba da manzansu duk suna ƙarƙashin tutar manzala. Ibn Taymiyya ne fa yake yi wa annabi wannan kirarin. In an jima saboda sun mai da kai baƙin jahili dundurusu diga, sai su ce ma Ibn Taymiyya baya son manzon Allah, Ahlus sunna ba sa son manzon Allah, sun ce annabi ba zai yi ceto ba, ba sa yi wa annabi salati, sun ce la jahali rasulillah, wai gaba ɗaya annabi ma bai da wani matsayi, bai da daraja, bai da kaza. Wa huwa sayyidu waladi Adam, Ibn Taymiyya fa ya dora ice shine shugaban 'ya'yan Adam, wa akramuhum, mafi girman a cikin su, ala rabbihi azza wa jalla, a gurin ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Wa huwa imamul anbiya'i izajtama'u, shine shugaban annabawa fa in suka tattaru, wa khatibuhum idza wafadu. Sai ya ce zul jahil azimi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi, ice ma'abocin aljahil azim, matsayi mai girma. Amma kaga mutumin nan saboda huwa dajjalul umma, kazzabun khabisun aduwullah. A littafin sa wai yace wai Ibnu Taymiyya sallallahu alaihi, Ibnu Taymiyya al-Harrani rahimahullah, wai ya ce wai wa huwa al-qa'ilu la jaha li rasulillah, wai Ibnu Taymiyya ne wanda ya ce annabi bai da wata daraja, bai da wani matsayi. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zul jahil azimi, mafi girman matsayi a gurin Allah, ya fi duk annabawa da manzanni jahɗinsa. Rahimallahu Shaykh al-Islami Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan sharrin da yawa Ibn Taymiyyah ke.
Ya wa Muhammad bin Abdul Wahab, ya yi wa Bin Baz, ya yi wa Uthaymin, ya yi wa Sheikh Nasir Sa'di, ya ba wanda bai yi wa ba, har ya dawo cikin gida ya yi wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ya yi wa Gumi, ya yi wa Sama'ila Idris, ya tattare ma ahlus sunna gaba ɗaya yi musu sharri, ba wanda bai yi wa sharri ba. Yanzu mu je mu ga sharrin da yawa wato ainihin Muhammad a ya sunansa a Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Ibn Taymiyyah, ɗan ƙaramin Ibn Taymiyyah kenan, ɗan ƙaramin Ibn Taymiyyah al-Harrani. To wanda yake wannan ne halinsa, me abin mamaki dan yayi wa ahlus sunna sharri, yayi wa Malam Lawan sharri? Malam Lawan ɗin mami, Malam Lawan ɗin me, wanda yayi wa Ibn Taymiyyah sharri, wanda yayi wa tuma, wanda yayi wa Allah ƙarya, yayi wa manzo Allah ƙarya, dan biɗa, dan yayi wa Ibn Taymiyyah sharri. To idan ka je cikin wannan littafi har ila yau, shafi na wato ainihin 39, in ka je wannan littafi shafi na 39, za ka tarar yana cewa wai wastadraka Ibn Uthaymin, wai Muhammad bin Salih al-Uthaymin wai ya ci gyara ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai Muhammad bin Salih al-Uthaymin wai ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi kitabihi, a cikin littafinsa Al-Khilafu bainal Ulama. Wai Muhammad bin Salih al-Uthaymin wai ya ci gyaran manzon Allah a cikin littafinsa Al-Khilafu bainal Ulama, ya ba da safaha ta ƙarya, ya ba da safha ta ƙarya, ice fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin faɗin manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Ai wai a inda ya kawo wannan hadisi, wai yayi wa ya ci gyaran manzon Allah, wai shi Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Faqala Ibn Uthaymin, to wai ga gyaran da ya ci na manzon Allah, wala shakka anna sawaba, di ya gugutsire zancen da Ibn Uthaymin yayi, sai gutsuro nan, wai wala shakka anna sawaba, babu kokonto cikin cewa abin da yake shine daidai, ma'allazina sallu as-salata fi waqtiha, wai daidai tana tare da waɗanda suka yi sallah akan lokacinta. Bari mu fito da abun fili, mu koma can littafin da shi wannan mutumi yake magana na Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Kai mana shiru da Allah. Idan ka koma cikin wannan littafi na Al-Khilafu Bainal Ulama na Muhammad bin Salih al-Uthaymin, zaka tarar ya gangaro ne yana tattaunawa kamar yadda ka ji unwanin littafin, yana tattaunawa ne kan wai me yake jawo saɓani tsakanin malamai, saɓani da yake faruwa tsakanin malamai, wai me yake jawo shi ne? Sai yake cewa nassi daga cikin dalilai, nassi yakan zo kowa ya mar fahimta daban a tsakanin malaman, wannan ya ma wannan fahimtar, wannan ya masa wannan fahimtar. Yana bayani ne a gaba ta me yake jawo saɓani a tsakanin malamai. Sai yake cewa daga ciki akwai nassi ya zo sai malaman su mar fahimta daban-daban. Sai kawo misali daga Ƙur'ani, ya kuma kawo misali daga hadisi. Ya kawo misali daga Ƙur'ani, ya kawo aya faɗin Allah, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an Sai Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba. Sai ce ikhtalafa ulama rahimahumullah fi ma'ana aula mastumun nisaa. Sai malamai suka yi saɓani cikin wai me ake nufi da aula mastumun nisaa. Wani ya fassara kaza, wani ya fassara kaza, wannan ya jawo sai suka samu saɓani. To sai ƙara gangarawa sai ce ma wa minas sunnati, misalin irin wannan kuma a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawo ma wannan hadisi. Abin da ya faru shine bayan gazwatul ahzabi ko kuma gazwatul khandaq, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida har ya cire kayansa na yaƙi, sai Jibril ya zo masa ya ce ku mutane har kun cire kayanku na yaƙi, to mu ba mu cire ba, za mu wuce yaƙar Banu Ƙuraiza da suka warware alƙawari, suka ci amana, suka haɗa kai da mushrikai, suka so a zo a yi muku tara-tara, za mu je mu yaƙe su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin gaggawa ya ce da musulmi, la yusalliyanna ahadun al-asra, kada ɗayan ku yayi sallar la'asar illa fi Bani Quraiza, sai a Banu Quraiza. Sai a ya sunansa Ibn Uthaymin sai ce al-hadith, ice faqad ikhtalafa as-sahabatu fi fahmihi, sahabbai sun yi saɓani cikin fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faminhum man fahima anna muradar rasuli, a cikinsu akwai wanda ya fahimci cewa abinda fa annabi yake nufi almubadarata ila al-khuruji, ayi gaggawa a fita, hatta la ya'ti waqtul asri, har saboda gaggawa kar mu sake la'asar ta mana ba mu fita ba. Haka wasu suka fahimta daga cikin sahabbai. Illa wahum fi Bani Quraiza, face sai sun isa Banu Quraiza. Wasu sahabbai haka suka fahimta, annabi yana nufi ne ai gaggawa a fita ta yanda sauri zai sa la'asar ma ta riske mu mun isa Banu Quraiza. Haka wasu sahabbai suka fahimta. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce ice falamma hana waqtul asri, da suka fita suna wannan gaggawa, da lokacin la'asar ya zo, wa hum fi tariqi, suna kan hanya la'asar ta yi musu, salluha, sai suka sallaci la'asar ɗin, walam yu'akhiruha, basu ginkirta ta ba, ila ay yakhruja waqtuha, har zuwa lokacin da lokacin ta zai fita. Sai ce wa minhum man fahima, kaga wa'ancan sahabban abinda suka fahimta, asali akwai nassoshi da suka sanya lokaci ya zama sharaɗi ne min shuruɗis salati. Saboda haka sai suka haɗa wa'ancan nassoshi da suka sani da wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka fahimci cewa asali fa sallah ana yin ta ne a lokacinta. Saboda haka annabi a nan gurin sai suka yi tawilin maganarsa, abin da yake nufi a yi gaggawa, saboda su haɗa su da wa'ancan sauran nassoshi da suke magana akan wajibcin kiyaye lokacin sallah. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ci gaba da bayani, ya ce wa minhum, a cikin malamai ɗin, a cikin kuma sahabban akwai man fahima, wanda ya fahimci cewa anna murada rasulillah, abinda fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, Allah yusallu illa iza wasalu Banu Quraiza. Suka fahimci cewa annabi yana nufin kar ai sallah sai an jo Banu Quraiza, su kuma sun ruku da zahirin nassi kenan. Fa akharuha, suka wato jinkirta sallah hatta wasalu Bani Quraiza, har sai da suka je Banu Quraiza. Fa akhrajuha aw waqtiha, suka cire sallah ma daga lokacin ta, bi ma'ana sai bayan faduwar rana suka yi wannan sallah din. Kaga kenan sabanin an samo shi tun daga sahabban manzon Allah, kuma meye ya jawo? Duk akan nassi ɗaya ne, kowa ya fahimta daban-daban. To abinda Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake so i misali kenan, to kawai sai ya zo Muhammad bin Salih Al-Uthaymin sai ya karkata zuwa ga wani ɓangare na wa'annan sahabbai ɗin, sai ya ce wala raiba, Babu kokonto cewa anna sawaba, abin da yake shine daidai, ma'allazina sallu salata, daidai yana tare da waɗanda suka sallaci sallah fi waqtiha, a lokacinta, li'annan nususa, saboda nassosi, fi wujubi salati, a cikin wajabcin sallah, fi waqtiha muhkama, saboda nassoshi da suka zo suna magana a cikin wajibi ne a yi sallah a cikin lokacinta muhkamai ne. Sai ce wa haza nassun mushtabihun, amma wannan nassi ne mutashabih. To kuma bayan da za ka ajiye nassi muhkami ka ɗauki mutashabih a fiqhun fa Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Sai ce wa tariqul ilmi an ayyuhmala al-mutashabihu ala al-muhkami. Ice abinda kuma malamai suka tafi da shi a ilimi shine in aka zo aka ci karo ga mutashabih ga kuma muhkam, ana ɗora muhkam ɗin ne akan mutashabih ya danne shi a yi aiki da muhkam ɗin. Wannan fa shine fiqhun da yayi. To wai sai ce in ka kalli ƙarshen hadisin zaka ga ai annabi bai ce kowa yayi laifi a cikin su ba, saboda haka kai yanzu Muhammad bin Salih al-Uthaymin ka ce a'a gaskiya tana tare da su ne, wai ka ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda baƙin jahili ne mutumin nan, kuma so yake dole sai ya zagi ahlus sunna ya musu sharri. Allah isa ‘yan uwa suna tare da ni. To wannan mas'alar ba Muhammad bin Salih al-Uthaymin ne ifara tattauna ta ba, kuma tun daga saɓanin nan da aka samu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi bai yi ce wane ne akan daidai wane ne ba akan daidai ba, ya musu shiru. To su ma malamai da suka biyo baya sai suka ringa yin saɓani. Wani sai ya karkata zuwa ga wanda ba su yi sallah ba sai da suka je Banu Quraiza ya ce su ne a daidai. Wani sai ya karkata zuwa ga wato ainihin wa'anda suka yi sallah akan hanya ya ce su ne a daidai, kuma kowa akwai abin da yake kallo. A malamai magabata ba wanda ya taɓa kallon wani sashi ya ce wai ya ci gyaran manzon Allah, wai ya ƙaryata annabi. Idan ka faɗi haka kenan su kansu sahabban sai ka ce waɗanda suka yi sallah akan hanya sun ci gyaran manzon Allah kenan, tunda shi dai annabi ce ya kar ku yi sallah sai a Banu Quraiza. Kenan sai ka ce sun ci gyaran manzon Allah, annabi ya ce kar a yi sallah sai a Banu Quraiza, su kuma sun ce a ai annabi yana nufin a dai yi gaggawa kawai suka tsaya suka yi sallah a hanya. Kaga wanda kuma zai faɗi wannan ya nuna shi baƙin jahili ne. To wannan mas'ala a wato ainihin Ibn Hazmin Allah ya masa rahama ya tattauna ta a cikin wannan littafi nasa Jawami'u Siratin Nabawiyya, inda ya magana akan Gazwatul Ahzabi, saboda shi bai raba ba tsakanin Gazwatul Ahzabi da Gazwatu Bani Quraiza, saboda yana ganin a wato ainihin a yaƙi ne na Ahzab yayi jela. To a wannan littafi nasa, wannan nuskar da take hannuna, shafi na 150, sai ke cewa fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi umarni, Allah yusalli ahadun al'asra, kada wani ya sallaci sallar la'asar illa fi Bani Quraiza, sai a Banu Quraiza. Ice wa nahadal muslimuna, musulmi suka cira suka yunkura suka tafi, annabi yayi umarni. Fawafahum waqtul asri, kawai sai ya riske su waqtul asri, lokacin sallar la'asar, fi tariqi, akan hanya. Faqala ba'dul muslimina, sai wasu daga cikin musulmi suka ce nusalli, mi sallah mana tunda lokacin sallah yayi. Haka wasu daga cikin musulmi suka ce nusalli, mi sallah tunda lokacin sallah yayi. Walam nu'mar bi ta'khiriha, ba fa ai mana umarnin mu jinkirta sallah ba fa, aw waqtiha, daga lokacinta. Wa qala akharuna, wasu kuma suka ce la nusalliha illa haisu amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu fa ba za mu yi sallar la'asar ba sai a inda annabi ya ce ya umarce mu an nusalliha, musallace ta.
Fa zukira anna ba'dahum lam yusallu al-asra illa laylan. Kai an rawaito cewa wasu fa daga cikin wa'annan sahabban da suka ce su ba za su yi sallah ba fa sai a Banu Qurayza, ba ma su yi sallar la'asar din ba sai da daddare, saboda ba su je Banu Qurayza ba sai da daddare. Wasu malaman tarihi suka ce illa ba'da ghurubi shamsi, sai bayan faduwar rana. Waƙila salluha fi waqtil isha'i. Wannan ba maganganun Ibn Hazmin ba ne ba. Wasu daga cikin malamai suka ce kai sai lokacin isha suka yi sallar la'asar, tunda annabi ya ce kar a yi sallah sai a Banu Quraiza, saboda haka su ba za su yi sallah ba sai sun je Banu Quraiza. Ba ga sahabbai sun kece gida biyu ba, saboda kuma saɓanin fahimta ta nassi na annabi. Fa balaga zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya iske manzon Allah, ya rasulullahi, umarnin da kai ai ga abin da ya faru. Falam yu'annib min at-ta'ifatayn ahadan, annabi bai soki kowa ba, bai yi fada wa kowa ba a cikin ɓangarorin guda biyu. To wannan me kenan hakan yake nufi? To sai Ibn Hazm ya ce wa amma ta'anifu, shi ai fada da zargi, fa inna ma yaqa'u, yana faruwa ne alal asi al muta'ammidi, ga wanda ya saba wa Allah da gangan, al-ma'asiya, al-muta'ammidil ma'asiyati, wanda ya saba wa Allah da gangan ya aikata saban Allah, ai shi ake faɗa, shi ake zargi. Su kuma wa'ancan ba da gangan suka yi ba. Sai ce wa huwa ya'lamu annaha ma'asiya, ya saba wa Allah da gangan, yana sana cewa wannan abin saban Allah ne yayi, shi ake zargi. Sai ce wa amma man ta'awwala qasdan lil khairi, wanda kuwa yayi tawili yana nufin alkhairi, fa huwa, shi din, wa in lam yusadifil haqqa, ko da bai dace da gaskiya ba, ghairu mu'annafin, to ba abin zargi ba ne ba. Wa alima Allahu ta'ala, ya gama da wancan maganar. Kaga zaka ji maganar malamai ahlus sunna, malam ita fi tsarki ma da daɗin ji. Yanzu ka kalli yadda Ibn Hazmin ya bawa wa'annan wanda suka yi sallah akan hanya mafita, cewa ai ba ababen zargi ba ne, alkhairi suka nufa suka yi tawili, duk da Ibn Hazmin baya tare da su, yana ganin abin da suka yi kuskure ne. Kamar yadda Muhammad bin Salih al-Uthaymin shi kuma baya tare da waɗanda sai da daddare suka yi sallah, shi kuma Ibn Hazmin baya tare da waɗanda sai da suka yi sallah akan hanya. Kenan waye ya taɓa cewa Ibn Hazmin ya ci gyaran manzon Allah? Sai kai baƙin jahili masharranci, ad-dajjalul kazzabu al-khabithu aduwullahi. Ibn Hazmin sai wata magana, sai ce wa alim Allah, kuma Allah ya sani ta'ala maɗaukaki, annana mu ɗinnan law kunna hunaka, da muna nan a lokacin muna tare da sahabbai, ma sallaina al'asra, wallahi ba za mu sallaci la'asar ba, fi zalikal yaumi, a wannan rana, illa fi Bani Quraiza, sai a Banu Quraiza, walau ba'da ayyam, ko da sai bayan kwanaki za mu isa Banu Quraiza, wallahi ba za mu sallaci la'asar ɗin wannan rana ba sai a Banu Quraiza. Kai wallahi Allah ya sani da muna nan a wannan rana, ko ba mu riski Banu Quraiza ba sai bayan shekara 100, wallahi ba za mu yi la'asar ɗin wannan rana ba, wallahi sai mun je Banu Quraiza wallahi. Wannan haka ahlul zahir suke kai, ba wanda kuma ya taɓa cewa sun ci gyaran manzon Allah. Kuma aka wa'ancan sahabbai kuma ba wanda ya taɓa zargin su da cewa sun saba manzon Allah, saboda li'annahum qasadul khaira, sun yi nufin alkhairi ne suka yi tawili duba da sauran nassoshi na lokutan sallah. Shi kuma wato ainihin ahlul zahir suna ganin wannan wani hukunci ne keɓantacce, kamar yadda aka ringa canja wa salloli lokaci a kwanakin aikin hajji na bankwana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka yadda sabon wani abu ne na wani lokaci. To kamar haka ne, wani lokaci ne annabi ya saki wani hukunci. Amma wannan mutumin saboda maƙiyin Allah ne, wai sai ya ce wai Muhammad bin Salih al-Uthaymin wai ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da zan karkare mana da shi, tufka da warwara da take cikin wannan littafin, ya cika littafin tab da cewa Wahabiyawa, yana nufin Ahlus sunna kenan, maƙiya manzon Allah ne, ba sa son annabi, suna cewa annabi bai da wani matsayi, suna zagin manzon Allah, suna kaza. Ya cika shi tab. Sai Allah ya kama shi, ya zo yana so ya tabbatar da wata fahimtarsa, malam sai ya manta, ya yi ta kwaso kayan aiki daga wajen malaman Ahlus sunna kuma da suke nuna su fa Ahlus sunna ba wani wanda suke so suke girmamawa kamar manzon Allah. Me ya faru? Duk da shi a littafinsa bai ambata ba, akwai tattaunawa da ake yi, wai waye ko suwaye afdalul khalqi inda Allah? A halittu wace halitta ce tafi kowace halitta falala a gurin Allah? Ana tattaunawa, mutane ne ko mala'iku? Idan mutane ne gaba ɗayansu ko wasu sashi daga cikinsu, idan mala'iku ne sun fi mutane gaba ɗaya falala, ko kuma a'a wasu mutanen suka fi falala ba su wasu fi wasu ba? Ana wannan tattaunawar. To shi sai ya ɗauki layin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi, wanda akwai saɓani a cikin maganar har a wajen sufaye fa. Ku biyo ni mu je cikin littafin Fathul Bari. Ga Fathul Bari, hadisi mai namba 7400 da wato ainihin uku, 7403, ko kuma da 400 da 405, 7405. Hadisin hadisi ne ƙudusi da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ana inda zanni abdi bi, ina nan yanda bawa na ya zata mini, wa ana ma'ahu idza zakarani, ni ɗin ina tare da shi da jina da ganina da taimakona, idza zakarani, idan ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi, in ya ambace ni a sirrance, zakartuhu fi nafsi, sai na ambace shi a sirrance. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni cikin taron waɗansu mutane, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, to zan ambace shi a cikin waɗansu mutane da suka fi waɗanda ya ambace ni alkhairi. To a ƙarƙashin nan sai ake tattaunawa, idan shi ɗan adam a cikin suwa zai ambaci Allah? A cikin yan uwansa ɗan adam. Shi kuma Allah a cikin suwa zai ambace ka? A saman sama ta bakwai a cikin mala'ikunsa. To kuma gashi Allah ya ce mala'in khairin minhum, wasu taro da suka fi wa'anda ya ambace ni falala. To sai ake tattaunawa, to yaya? Har ma daga cikin magabata akwai waɗanda suka ce to ai sahabbai sun ambaci Allah suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya ambaci Allah kuma yana tare da manzon Allah, to Allah ya ma alƙawari zai ambace shi a cikin wa'anda suka fi wa'anda ya ambata falala. To kenan mala'iku har annabi ma sallallahu alaihi wasallam sun fi shi falala. Sai aka zo ana wannan tattaunawa. Idan ka zo a cikin Fathul Bari, ba tsaya za mu ta karantowa ba, yake cewa bayan ya zubo zancen wa in zakarani fi mala'in a ƙarƙashin wannan gaba ta hadisin, sai ce ya taho yana bayani, sai ce wa qala Ibnu Battal, Ibnu Battal yana cewa haza nassun, Cewa wa in zakarani fi mala'in, wannan nassi ne fi annal mala'ikata, cikin cewa su fa mala'iku afdalu min bani Adam, sun fi falala fiye da banu Adam. Wa huwa mazhabu jumhuri ahli ilmi, ice wannan shine matafiyar yawancin malamai. Wa ala zalika shawahidun min alqur'ani, kuma akwai shaidu da suke tabbatar da haka a cikin Qur'ani. Sai ya ce mithlu, kamar faɗin Allah, a'a, illa an takuna malakaini aw takuna min alkhalidina. Kaga lokacin da shedan ya zo zai yaudari Annabi Adamu, me ya ce masa? Abin da ya sa fa Allah ya hana ka cin wannan bishiya, saboda fa in ka ci za ka zama mala'ika ne. Annabi Adam da ya ji haka sai suka garzaya suka ci. Kaga Annabi Adam ya yadda cewa mala'iku sun fi shi, shi isa ma ya tafi ya je ci bishiya dan shi ma ya zama su. Allah isa an gane, a ƙarƙashin yaudarar shedan. To wannan ice yana cikin dalilai da suke nuna kenan mala'iku sun fi banu Adam. Sai ce wal khalidu afdalu min al fani. Ice kaga illa an takuna malakaini aw takuna min al khalidina, ko kuma ku zama cikin wa'anda za su dawwama ba za su mutu ba. Sai ice wal khalidu afdalu min al fani, wanda yake dawwama shi yafi falala fiye da wanda yake karewa. Fal mala'ikatu afdalu min bani Adam, mala'iku fa sun fi banu Adam. Sai Ibn Hajar sai ya ce wa ta'aqqaba bi anna al ma'rufa an jumhuri ahli sunnati anna salihi bani Adam afdalu min sa'iril ajnasi. Sai ce amma fa an yi wa Ibn Battal raddi cewa a'a, abin da fa yawancin ahli sunna, jumhur na ahli sunna suke tafiya, suna tafiya ne cewa da ya jumhuru ahlil ilmi, aka ce mara a jumhur suna tafiya ne akan fifita banu Adam akan sauran jinsunaye. Sai ce wallazina zahabu ila tafdilil mala'ikati, wa'anda suka tafi zuwa ga fifita mala'iku akan banu Adam su ne alfalasifatu, thumma almu'tazila, falasifa da mu'tazilawa, wa qalilun min ahli sunnati, da wasu daga cikin ahli sunna. Ashe fifita mala'iku, a fifita mala'iku akan banu Adam, har wasu daga cikin ahlus sunna sun tafi akan haka. Kenan yin hakan baya fitar da mutum daga da'ira ta ahlus sunna. Min ahli, sai ya ce kuma min ahli tasawufi, daga cikin sufaye, wa ba'du ahli zahir, da wasu 'yan zahiriya. Wannan kuma maganar da ya faɗa da wasu 'yan zahiriya yana nufin Imam Ibn Hazmin a cikin littafinsa Al-Fasl fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal ya tattauna tattauna mai tsawo wanda bana jin akwai wanda zai iya tinkararsa ya kau da shi daga kan abin da ya tafi a kai ta fuskar hujja, ba ta fuskar molanka ba. To ya ce wasu sufaye da wasu 'yan zahiriya da wasu da falasifa da mu'tazila su suka tafi akan fifita mala'iku akan banu Adam. Yace wasu sufaye sun fifita mala'iku akan banu Adam. Sai Ibn Hajar ya ƙara matsawa can, ya ƙara cewa wa minhum man khassal khilafa bi salihil bashari wal mala'ika. Akwai waɗanda suka ce a tattauna za a yi ta ne tsakanin salihan bayi da kuma mala'iku, salihan banu Adam sun fi wannan, sun fi mala'iku falala. Wa minhum man khassahu bil anbiya, wasu kuma suka ce a'a, banu a mala'iku sun fi ‘'ya'yan Adam gaba ɗaya in banda annabawa. Thumma minhum man faddala al mala'ikata ala ghairi al anbiya, sannan akwai waɗanda suka fifita mala'iku akan waɗanda ba annabawa ba. Wa minhum man faddalahum ala al-anbiya, a cikin su akwai wanda suka ce kai mala'iku fa sun fa har annabawan ma aidan, illa ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banda Annabi Muhammad tsira da aminci su tabbata a gare shi. To wannan tattaunawar da ake yi, shi sai ya ɗauki layin fifita Wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam afdalul khalqi. Da ya tafi yana nemo hujjoji da dalilai, sai Allah izirma shi bai sani ba, sai ya tafi wajen Ahlus sunna yake kwasowa, sai ya ci bihazal qawli الشنيع والفهم السقيم، لأنك إذا قرأت كتب ابن تيمية تراه يكرر في أكثر من مواضع. In ka karanta littattafan Ibn Taymiyya, ice za ka gan shi yana maimaitawa a gurare ba ɗaya ba ba biyu ba, yana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, afdalul khalqi. Ka gani, da kansa yake faɗa gashi. Ice Ibn Taymiyya ba guri ɗaya ba ba biyu ba yana maimaitawa annabi shine afdalul khalqi, amma saboda maƙiyin Allah ne, lalatacce ne shi, daƙiƙi ne, ya mai sun mai da mabiyan su wawaye. In an jima kuma zai ce ma Ibn Taymiyya baya son annabi, Ahlus sunna ba sa son annabi. Sai ya ce raje as-sufiya wal fuqara. Ya ƙara tafiya, ice ya ƙulu, yana cewa wa Muhammadun sayyidu waladi Adam. Ice Ibn Taymiyya ya ce wa Muhammad sayyidu waladi Adam wa afdalil khalqi, kuma shi ya fi halitta falala gaba ɗaya, wa akramuhum inda Allah, ya fi su matsayi gaba ɗaya a gurin Allah. Ka kun manta ko kun tuna cewa a wannan littafin, raddin da na fara a wannan littafin, ya ce wai Ibn Taymiyya ya ce la jaha li rasulillah, wai annabi ba shi da wani matsayi, kuma gashi a nan wajen matsiyaci jahili, gashi a nan wajen yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa afdalul khalqi wa akramihim alallahi. Ibn Taymiyya ya ce annabi shine wato ainihin shugaban waladi Adam, wa afdalil khalqi, mafi falalar halittu, wa akramihim, mafi girman su, alallahi, a gurin Allah. Yace wa qala aidan fi minhajis sunna, kuma Ibn Taymiyar har yau ya faɗa a minhajis sunna, wa amma sani fali anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama afdalul khalqi. Ibn Taymiyyah ya ce to magana ta biyu shine saboda annabi shine mafificin halittu gaba ɗaya. Yace wa laqad zakar Ibn Taymiyyah fi majmu'il fatawa, Ibn Taymiyyah ya ambata a cikin majmu'ul fatawa lafzat afdalil khalqi, lafazin cewa annabi shine mafifici a cikin halittu, yuridu biha rasulallah, yana nufin annabi da wannan magana, fi 32 mawdi'a, a waje wai 32. Ibn Taymiyyah duk ya faɗi cewa annabi fa ya fi halittu gaba ɗaya falala, amma ka an anjima ko kuma ɗazu-ɗazu ya ce gashi a shafi na 24 na wannan littafi, ya ce wai Ibn Taymiyya wai gashi a shafi na 24 ya ce wa huwal qa'ilu la jaha li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wai Ibn Taymiyya ya ce annabi ba shi da wani matsayi, kuma ya taho nan wajen gashi a shafi na wato ainihin a shafi na wato ainihin 301, kuma yana faɗa annabi Ibn Taymiyya yana faɗa a littattafansa shi annabi shine afdalul khalqi wa akramuhum inda alallahi. Mu ƙara matsawa, wannan Ibn Taymiyya kenan. Ga Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma wanda yayi ta zagin sa yana mai sharri a wannan littafin. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce zakara isma kitabaihi wa huwa yasifu rasulallah. Ice Ibn al-Qayyim ya ambaci sunan wasu littattafansa, a sunan littattafan yana siffanta manzon Allah ne tun daga sunan littafin. Yace tun daga sunan littafin ma, taken littafin ma yake yaban manzon Allah. Ka gani, ice wane sunayen littafi ne? Ice fi ahadihima, ɗaya daga ciki Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, guzirin lahira cikin shiryar khairil ibad, mafi alkhairin bayi. To amma an jima ba zai gamu da kai ya kai mabiyinsa ya gaya ma Ibn al-Qayyim baya son manzon Allah, ƴan Wahabiyya Ahlus sunna ba sa son annabi.
Wal akhar sammahu, ice ɗayan kuma Ibn al-Qayyim ya kira shi da Siratu Khairil Ibad, tarihin mafi alkhairin bayi, Ibn al-Qayyim. In an jima kuma su ce da mabiyansu wai ba sa son manzon Allah, su Ibn al-Qayyim, su Ibn Taymiyyah. A wannan littafin ma yayi ta faɗa. To ga Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ɗin da yanzu muka gama karanta ya ce wai ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma ka gan shi a shafi na 302 yana cewa Muhammad bin Salih al-Uthaymin qala fi sharhi hadisi Jibril alaihi salatu wassalam. Bal ga maganar Muhammad bin Salih al-Uthaymin, bari wannan zance, afdalul khalqi ala al-itlaqi, mafificin halitta sake ba kaidi, ba wanda bai fi ba, ya fi kowa, shine alaihi salatu wassalam, shine annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Gashi a cikin littafin nasa gashi. Sannan ya ƙara matsawa wajen Sheikh Nasir Sa'di, malamin su Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, yace qala fi tafsirihi, yace Imam Sa'idi ya faɗa a tafsirinsa, yace fa kaifa yunkiruna in'amahu bin nubuwa, taya ma za su ringa inkarin ni'imar Allah da ya masa ta bashi annabta, wan nusri da taimakonsa, wal mulki da mulki, li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga Muhammad tsira da aminci su tabbata a gare sai ce afdalul khalqi, wanda shine mafificin halatta, wa ajalluhum wa a'zamuhum, wa ajalluhum mafi darajarsu, wa a'zamuhum mafi girman su, ma'rifatan billahi wa akhshahum lahu, ya fi su sanin Allah, ya fi su tsoron Allah. In an jima kuma zai ce ma malaman Saudiya wahabiyawa ne, makiya manzan Allah ne, suna zagin annabi, kaza da kaza da kaza. Ya ƙara matsawa, ya ƙara kawo magana akan Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ya fi kowa zagi kenan. Sun tsani Muhammad bin Abdul Wahab saboda shine ya kori mushrikai daga Jaziratul Arab. Ya ce Muhammad bin Abdul Wahab wai ya ce wallazi na'taqiduhu, abinda muke ƙudircewa, anna rutbata nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabbas matsayin annabinmu Muhammad, a'la maratibil makhluqin, ya fi matsayin duk ababen halitta, alal itlaqi, sake babu ƙaidi, sake babu ƙaidi, sake babu ƙaidi, in ji Muhammad bin Abdul Wahab, wanda suke ce ma baya san manzon Allah, wahabiya makiya manzon Allah, kaza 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 kaza. To wannan shine tsokaci da muka ce zami. To mutumin da wannan shine halinsa, dajjalun kazzabun khabithun aduwwullah, ba mamaki bane dan yazo yana yi wa wanda ƙaryarsa ta kai zai rubuta littafi ta ƙarya da soki burutsu a ciki. To ba mamaki bane ba dan yawa ahlus sunna sharri, dan ya neme su da sharri, abin da basu ba ya ce sun yi. Allah ya shirye shi, ya shiryar da waɗanda suke ɓatarwa. Allah ya taimaki sunna da ahlus sunna. Allah ya kare mu daga ɓarnarsu. Subhanakallahumma, daga ɓarnar 'yan bid'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.